Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, shi dai wannan sirri da kuke gani da farko, sakamakon wannan aba da kuke gani wahainiya, mu garinta muka je dai wannan karan. Inda take ne barkatai ma mu muka je. To ga ta nan ma na sake ainihin ɗaukan hoton ta yau ma dai gashi dai. Insha Allah. Gaskiya kan alhamdulillah inda na je kan wannan abar akwai ta sosai kamar ƙadangaro. Ka ɗan zagaya ba ka gansu suna ta yawon su kawai. Na samu na samu na ban na bari. Sai kuma Allah nuna mana iranin ya kuma ja sosai kafin sun mutu kuma mu je mu yi odar su yadda muka saba. Mu zo mu saba abin da muka yi da su. To Allah dai sa mu dace. To wannan sirri da kuke gani, za ka samu mai rai sai ka sami 1,000 ko 500. Insha Allah. Mai rai za ka samu sai ka farke cikinta. Idan ka farke cikinta sai ka cusa wannan 1,000 ko 500. Idan ka cusa ta a ciki, to sai ka samu abu sai ka ɗinke. Idan ka ɗinke sai ka je ka aje ta. Ita da kanta za ta mutu. Ta yi walawala za ta mutu kawai. Ba za ta ɗan ɗau lokaci ka bar ta kawai. Wata ta tashi, wata ta wannan, haka ne duk da za su yi ta yi. Allah ba ta iko kuma ta ba dai wani daga safe in kai aikin dai wata za ta ɗan jima ma ta kai har rana ma bata mutu, wata kuma a lokacin wata ma. To ga ta nan dai ya danganta rai. Rai dai ɗaya ne kuma rai dai gashi nan ne dai. To insha Allah idan ka ɗauka in ta mutu ɗin sai ka shanya ta ta bushe, in ta bushe. In ta bushe, ta bushe. To sai ka je ka samu tukunyar ƙasa wadda ake ƙona magani sai ka ƙona ta. Idan kai baƙin garin magani, alhamdulillah. To ai kun san ice block ko? Eh, wannan aban nan ban sunanta ƙanƙara. Yawwa, ƙanƙara kowace kala. Ƙanƙara ai ƙanƙara ce tunda ruwa ake sawa. Yawwa, to idan ruwan ne ya ƙanƙara kowane kala, ko ka siyo fiye wata wanda ya ƙanƙara kowane kala, kawai dai ƙanƙara mai suna ƙanƙara in dai ruwan ya daskare yadda ake so mai suna ƙanƙara. To kafin ka ci komai sai ka ɗauki wannan garin baƙin maganin sai ka ɗan zuba shi ga ainihin wannan kan ƙanƙarar, sai ka riƙe haka sai ka lashe kamar madara. To idan ka yi haka, gobe ka yi haka, jibi ka yi haka, tsawon kwana 7 in ka yi haka har ya ƙare. A kan ƙanƙara za ka riƙa lasassa. Yawwa, to insha Allahu wannan in dai ka kammala shi, in dai yadda na faɗa ka yi hakan nan, magana ta ƙare. To duk lokacin da kake buƙatar kuɗi, idan ka ɗauki aljihunka wanda babu komai a ciki, to sai ka buga shi. Ba wani addu'a da za ka yi ko wani abu dai haka, sai ka ɗan buga shi haka ka zura hannu. To insha Allahu za ka ji kuɗi a ciki kawai sai ka ciro. Yadda ka samu ba wani adadi wai in ce maka yau za ka iya ka samu kaza, yau za ka iya, gobe ka iya ka samu bambanci da haka. Ka ga na maka ƙarya akai ko? To ba shi da adadi, za ka iya samun kaza, za ka iya samun kaza. Dan ba zan furta ba yadda ake samu, sai dai ka yi za ka gani. Za ka iya samun kaza, za ka iya samun kaza. In yau kai ka samu kaza, to gobe ba kaza nan za ka samu, wataƙila ka fi na samansa ko kuma ƙasansa. Wannan sirri haka ake aiwatar da shi, bai da wani wahala. Ko ku a yanzu in ka amfani, tunda yanzu lokacin ta ne za ka iya amfani da shi. Insha Allah haka dai ake wannan aiki.